Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga cece-kuce da ya ɓarke a ƙasar ta Najeriya. Wanda a yau wato tsohon gwamnan wato jihar Kaduna, wato Nasir El-Rufai, ya bayyanar da cewa ya fice daga jam'iyyar wato mai mulki ta APC, inda ya koma wato jam'iyyar SDP. Wanda babu shakka ka san cewa Nasir El-Rufai ya bayyanar da cewa jam'iyyar APC mai mulki ta sauka daga kan wato ƙa'idojin da aka gindayar da ita kafin wato hawa mulki. Wanda Nasir El-Rufai ya bayyana dalilansa na ficewa daga jam'iyyar APC a Najeriya. Wanda mai sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo namu domin ka ji dalilin wato ficewar wato tsohon gwamnan jihar Kaduna daga jam'iyya mai mulki ta APC. Duk a Najeriya za ku ji cewa a yau ne wato ƙungiyar NNPC wato ta man fetur da kuma wato matatar man Dangote suke tattaunawa akan batun wato ci gaba da siyan wato ɗanyen man fetur a wato kuɗi wato na naira, ba za a dinga siyan wato mai da wato dala ba. Wanda yanzu haka suna ci gaba da wannan tattaunawa. Kamar yadda a jamhuriyar Nijar za ku ji yadda wato 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa akan wato batun ƙarancin wato man fetur a ƙasar ta Nijar. Sai dai a wannan lokaci wato gwamnatin CNSP ta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ta fito ta bayyana dalili akan wato wannan batu na ƙarancin man fetur, wanda mai sauraro, da cikin wannan labarai namu za ku ji dalili akan wannan ƙaranci da ake fuskanta a wato jamhuriyar ta Nijar akan ƙarancin wato man fetur. Kada mai sauraro ka gyara zama domin ka biyo mu a ƙarshen wannan rahoto domin ka ji abin da muke tafe da shi, inda za mu je ma har batu akan wato Gaza, akan batun wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, wanda yanzu haka kasancewa ƙungiyar Isra'ilan ta tabbatar da cewa za ta yanke wato wayar wutar lantarki wadda take kaiwa wato yankin Gaza wutar lantarki, wanda wato ƙungiyar Isra'ila ta tabbatar da cewa wato ƙungiyar Hamas ta karya wato dukkan wasu ƙa'idoji da aka gindaya a lokacin daftarin farko na wato zaman sulhu. Sai dai kawo har yanzu wato ƙungiyar Hamas ɗin bata bayyana dalili ba akan wato ƙin sakin wato Isra'ilawan da suka rage a gunta, duk da wato ƙungiyar Isra'ilan ta nemi haka, wanda yana daga cikin abin da ya sa a yanzu haka Isra'ila ta ƙaƙaba wato yankin Gaza takunkumi na hana shiga da kayan agaji, wanda yanzu haka kuma za ta haramta wato wutar lantarki a yankin Gazan baki ɗaya. Masu sauraro, kafin mu ɗora ma cikin wannan labarai da muke tafe da shi, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda mai sauraro, idan muka dawo wato ƙasar Najeriya akan wato batun ficewar wato tsohon wato gwamnan jihar Kaduna wato Nasir El-Rufai daga jam'iyyar ta APC ya jawo cece-kuce a kafatanin ƙasar, wanda a yau wato Nasir El-Rufai ya bayyanar da ficewarsa daga wannan jam'iyya, wanda kuma yanzu haka ya bayyanar da cewa zai yi ƙoƙarin wato shawo kan wato dukkan wasu jam'iyyun adawa na wato PDP da NNPP da sauran wasu dukkan jam'iyyun adawa domin haɗe kansu domin tabbatar da wato sun kawo babban ci gaba a ƙasar ta Najeriya, kamar yadda wato jam'iyya mai mulki a yanzu haka ta gaza. Wanda dai kawo har yanzu wato jam'iyya mai mulki bata bayyanar da wato tsokacinta ko kuma wato martani game da wato tsohon gwamnan Kaduna na ficewarsa daga jam'iyyar wato mai mulki ta APC a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Duk da wato wannan jam'iyya wato ita ce take mulki a ƙasar ta Najeriya, amma hakan bai sa wato Nasir El-Rufai ya zauna kan Ya zauna cikin wannan jam'iyya ba, wanda yanzu haka ya bayyana da cewa ya fice daga wannan ƙungiya mai mulki ta wato APC a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka ka san cewa yanzu haka Najeriya tana fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro da kuma tsadar rayuwa da sauran irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kawo har yanzu Nasir El-Rufai bai yi bayani akan wato dalilai da ya sa wato ya fice daga wannan ƙungiya ba. Sai dai ya bayyana da cewa jam'iyyar wato mai mulki ta APC ta wato sauka daga kan layin da wato ta aka ɗora ta a lokacin kafin a hau wato wannan kujera ta mulki da wato suke yi a wannan lokaci. To dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.